Bayar advice kan auren wani kan social media. Sun zama counselors kan social media. Kuma meanwhile, the thing that we are trying to channel the energy to now about business mind, like how to start a business. Because, well, I have some two sisters that I met on the social media space. They are, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma Zongo baki daya, kamar yadda muka yi muku alkawali, kamar da mu kawo muku wani sabon shiri mai suna Ana Tare Podcast. To yau da mu fara the first episode of Ana Tare Podcast. So yau ina nan gani da dan uwana mai suna
Muhammad Munir.
To, you are welcome on our platform.
Thank you.
And we are delighted to have you over here.
Thank you very much.
To yau topic da da mu tattauna shine the mindset of the Zongo youth. The mindset of the Zongo youth. And why is our topic based on the mindset of our Zongo youth? Domin mun duba wani abubuwa ko mun monitor abubuwa kan social media platform.
Haka.
Kuma muna gan youth Zongo, we spend a lot of time on social media. The time that we spend on social media now, we spend it like talking about, always it's about marriage. Kullum batun aure, batun namiji, batun na mace, maza ba su da hali, mata ba su da hali. Don shi wanga ke ka duba me ke kawo wanga abu yake bari Zongo youth muna waste more time kan wanga abubuwa?
To ni na gani kaman environment nan ne. Wajen da aka haife mu, wajen da muka tashi nan. Kasan wanda suke gabanmu, yan ci gaba. Abin da shi suke yi, mu muka tashi muka gani.
Shi mu muke tuwaso.
Shi mu haka nan ne. Don shi ya bari mentality nan ya yi kaman wo batun in samu girl, in samu aure, in samu wani abu kadan, batun aure da mata da, meanwhile akwai better opportunities da za mu iya mu explore. Ya bari zongonninmu ne yi better.
Haka nan.
In ka duba Ghana haka, ka duba zongon nan, zongonnin da muke yi. Ka get ai? Ka duba shine development ke kasa fa. Don shi, me za mu iya mu yi? Mu zo tare, mu yi wani abu da zai iya develop mu duka, ya build abin ga human skills mu. Mu iya mu also mu give back to the community. Ya bari community na ya grow. Sai mu bari wannan mentality kaman ya yi aure ya, kaman wani ya gani ka, a kan tara ya ba ga tun ya aure ba.
Oh, wannan question dai. Hey, duba, ka san recently ga na fito Ghana na zo, roughly is kaman 1 month ke ga. Na je ana ta tambaya na, yaushe za ka yi aure, yaushe za ka yi aure? Kuma mutum ba san abin da kake ciki ba. Like, yayi kaman mentality, the mentality of we the Zongo people or we Africans ne is always about aure, aure, aure. Kuma aure, yeah, we know that aure is a good thing. We are not denying it.
No, sunna.
But there are some things that you are supposed to do in life sannan ka kai kan aure.
Haka.
Domin ko cikin addinin Musulunci, aure akwai namiji mazan na aure ya zama haramu kansu.
Haka ne.
Domin ba ke ka je ka aure na mace ka zo ka bar ta tana gajiya.
Haka.
So to me na, ni na gan from the beginning na, like, before we reach to the point of auren nan, mutum na ya cika make kanka stable, ka samu something stable, or ba ma more stable ba, wani something decent na dai ta kawo income for you to be able to take care of your family.
Haka.
Amma like wasting 2 hours, 3 hours on internet discussing about maza ba su da hali, mata ba su da hali. Meanwhile, our other brothers from the other communities in our own country, they are exploring the internet or the social media platforms, making money from it. Why is it that the Zongo youth, we are not into this passive income that can change our lives?
Yeah, gaskiya, gaskiya fa ne. Amma duka ina gan kaman, excuse me to say, ka sani, ba mu encourage kanninmu da yaranmu Su je school ne kai wani standard. Ka sun kare JSS no, a ce, ban ce bai da kyau ba, je magazine ka je ka koyi aiki, good thing ne. Amma at least ka bari mai shi ya je har SS. From SS nan yana so ya koyi mechanic ba, ya iya je continue waje. In welding ya iya je continue from SS. After SS nan, at least ka samu wani, ka iya ka read, ka write, ka samu wani level of, you know, education kadan da zai bude hankalinka. Ban ce in ba ka je school ba, baka da wayo, no, far from that. Amma yana bari kana gani wadansu abubuwa different.
Yana bude kwakwalwanka.
Haka nan ne. Don shi ka gan kamar nan ga akwai abin ga advantage nan ga, bari in explore, na explore, na samu wani benefit ciki. Cikin batun social media gan da muke yin nan, akwai so many mutane na samun kuɗi, mutane na explore wannan suna samun kuɗi.
Yeah, that's about passive income. Wannan nan mun zo wurin nan. Amma ni abin da ni shi nake so ban understand ni ba. It's like in ka gan yan zongo mun gamu kan internet ko kan social media. Yanzu ngono na yin shiga kan TikTok ko na yin shiga kan Facebook, inda za ka gan yan zongo an kunna live duka batun aure ake yi.
Gaskiya, gaskiya. Batun aure.
Batun aure kawai ake yi.
Haka.
Ka understand ai? Don shi sai ni wannan abin ya shiga mini duhu. Batun aure kawai ake yi. Ina gan kama, ah, what is wrong with us as Zongo people? There are a lot of things out there that we can do to make money out of it. Kuma in ka study wanga abu ba, in dan zongo na cikin media space nan, we the Zongo people, we don't support the person.
Haka nan ne.
In dan zongo na act movie, ba supporting shi. Bari in use brother mu Yao Mole ni da example. Yao Mole is from our own community, which is Anhwiazo Zongo.
Gaskiya.
Yao Mole namu ne.
Haka.
Don shi kuma Yao Mole Allah ya ba shi talent nan.
Haka.
So what are we supposed to do to support our own brother? It's like to appreciate his work, to motivate him. But when Yao Mole started, like, acting, da ya fara acting ya zama comedian, wallahi ana discouraging shi cikin zongo.
Yes.
Ana faɗi mai duba, ni ba wai kama dan zama nan ga ina brag ba ne. Ko wani wanda ya tashi cikin Anhwiazo Zongo, mai shi ya ce shi artist ne, actor ne. In abin da aka yi duka, ni ina support kowa.
Haka.
Ni Akwala Yaro ya zo yana bugun Charlie Soho na yaro wa fema ba. Duba su duka an zo an ce sun yi awo, kama ni ina support shi.
Su G ko ya sunan shi?
Pakarazi.
Rap G.
Ina support Pakarazi. Wakokin Pakarazi da yawa na cikin kaina. Tabasa tabasa, maganan ya tabasa, gaskiya da karya suka set na halba, hankali da magana na sunan shi ma. Look, we support everything because in life nan, ni mentality na ke kaina ne, in life nan, nobody knows tomorrow.
Haka.
Ba ka san wanda zai zo ya blow gobe in the future zai support ka ba. Amma some of our people, duba ni da kaina da na shiga cikin media space ga, I have the numbers. But you know, no matter how you have the numbers, sometimes you need some people to encourage you, to support you in some way. You will post something that your own people are supposed to share, they will not do it. People that I know from nowhere, they are the ones supporting me. So wannan abin nan, ban san hanyar da za mu bi mu fidda wannan abu tsakaninmu as Zongo youth ba. How can we come together supporting ourselves when we see that someone has the talent out there?
Wannan nan duka kan da na ce na mentality ne, ya ci mu sake mentality mu. Ya ci mu gan kaman maybe tamun babanninmu da kakanninmu na wannan time ya wuce. Yanzu muna cikin digital world, muna cikin computer world. Don shi ya ci mu change, mu support juna, mu support juna, mu iya mu build wani brand. Ka get ai? Mu iya mu doki based on that na, mu iya mu doki mu develop communities mu. Duba, domin Ba mu nan, ba mu da baki guda, ya bari a ce politicians ma ba su daukan mu serious.
Yeah, they use us to do their dirty works.
Haka nan ne.
But when it comes to recruiting people into the government space, you know, then they go to the other side.
Haka nan ne. Don shi muka iya muka build strong media, mutanen zongo kaman other tribes nan, politicians na suna tsoro in ka zo ba ka yi wanga ba, kullum sun ta neck pressing, suna kan social. So mu create wannan social media, mu create awareness, muna ta video, a bari a ji voice mu, shi zai kawo development.
Ba ta yi magana ka ji hankali na, ka ja da kyan abu. In ka study, I'm not trying to attack anyone on this first episode of our podcast, but we are just speaking the fact out there. In ka study ba, zongo brothers mu ko sisters mu da suke cikin media space nan, Yawanci da yawa bayan sun zo sun samu numbers nan, they build their platforms to use it to fight people.
Haka. Haka.
And a lot of them, after people support them and got to the top, then they became arrogant. I can mention a lot of people like that da suka fito cikin mu, cikin zongonnin mu, da suna cikin media space nan, kuma Allah ya ba su numbers. But if you go and see how they interact with their followers, it like bai make sense. Wani ya ce ma in baka so ma unblock or unfollow na, ban saka ka zo. Chale.
Ka bi ni ba.
You see, kaga, like sometimes na mutum, you have to learn, because sometimes we say that education is the key to success.
Haka.
Because before, ni shi ban ra'ayi da wannan abu, because based on the system of education na ni na face cikin Ghana ko na gan shi cikin Ghana, because mu mun gan waɗanda suka kare university, waɗanda suka je university, an na da correct degree, kuma an zo ba na yi.
Haka.
Don shi ya bari perspective na mutum ke da shi for education na ya je wani different way. Ba da mutum ya yi tafiya, ni na zo nan ga. Yanzu ngono na je na ciro diploma, diploma, certificate, certificate, course, course na zo na yi nan ga. Ni na yi digital marketing. Na zo garin ga na yi digital marketing. Ban da digital marketing kuma na yi abin ga, ya ake faɗi shi, store management. Na kuma yi business management. Na yi course, course da yawa.
Haka ne. Nan ga
domin
education system na different ne. Kaman ni ma da na zo haka na yi programming, na yi abin ga web development. Bai jimawa na yi, na da wani course da ya ci ni about cyber security. Kuma yanzu ga ina customer services, atención al cliente. Shi nake yin certificado de
Na that's part of hosteleria kenan.
Hostelería kenan. To shi ka gani akwai, you don't need specifically university ne ka je gaba, no. Ka ga in ka fita Ghana ka zo, kaman inda muke hakan Ghana, wajen za ka gani kaman akwai difference. Ba kowa ke need university kan da Ghana muke sa cikin hankalin mu. Ya ci ka je university in ba haka ba dai kaman kai zuku ne ke, no. Nan gan nan from ESO no, sai ke
La ESO na, branch. ESO na that's JSS in Ghana kenan. Amma ESO nan Ghana is compulsory, like Educational, Yeah.
compulsory. haka. From ESO no, kana son ka yi mechanical ne, straightforward.
Shi ka je kawai.
Kana son ka yi electricidad, straightforward.
Kaga topic ga na ka shigo da cikin firar mu nan is very important topic.
Yes.
Amma da I will prefer we keep that one for another episode.
Next episode.
Shi wannan ne yi kaman like we are coming to discuss about only education. Ba saboda yau ya zama first episode of the abin ga podcast nan, muna dai son jama'a su understand like things that we are going to be talking on this podcast, because podcast ga nan mun fara ga ba abin bari wan yau bane.
No.
It may be ya zo wani rana mun post wani episode ni ba ni cikin, maybe Muniru da wani mutum daban ne.
Haka.
Kuma ya zo wani rana ni da mutum daban ne, ya zo wani rana ma ba mu biyu ma bane, wasu mutane daban da su zo su yanka. Because we are trying to build this space now.
For the Zongo community to create awareness.
Awareness,
Kuma our focus is not on we, the youth of this generation. Focus mu na yawancin shi yana kan generation da za su zo bayan mu. Because mindset mu nan ya take time sannan ya sake. Don shi kafin ya sake nan, ƙananan da suke tashi wannan, su na it's very easy to influence them, for them to change their mindset or for them to go with the right mindset. Because abin da sa nake faɗi haka nan ba, if we try or we start training our young ones to let them know that there are a lot of ways that they can explore the world, there are a lot of ways that they can make money. Even this one, I have something at heart and at mind, but ƙarfi na bai kai wurin yanzu ba, don shi I will put it for the future. Domin ni plan na ne, ina son da next batch of yaran da za su kare JSS, that was next year kenan, domin yan this year ga dai su results su ma ya tun zo.
Ya zo.
Next batch da za su zo nan, da ni na organize, na sacrifice kaina in wannan lokacin ya kai, ko in karɓi holidays cikin aiki nan ga in je Ghana ne.
Haka.
Dan je in organize like digital marketing course ne.
Haka.
For waɗanda suka kare JSS. Kuma I will try my possible best to educate them well. I will open like the platform for them to like to learn.
Haka. Ka gani maganan da kake faɗi wa ban yanka baki. Yau no, sai ina wani abu kan phone, ina gida o, ban komi. Kan phone na kawai na samu kamar 15 euros. Kan phone na ban komi, ina gida. Yau ban je, na je wani wuri amma dai wani appointment. Kan phone na kawai wani.
You can be home and still be making money.
Haka. Don shi ya ci mu create wannan awareness. 15 euros Ghana kamar nawa kenan?
15 euros, yanzu 10 euros na da yana da 12 point something. That means a rike shi roughly wani 9, Almost 200 cedis, yeah, 200 cedis roughly, yeah.
200. Don shi a ce in kai kuma ka sani wannan opportunity kana make. This is just my phone o, ba kamar aikin da nake yi ake biya, za a biya ni month o. Kan phone na platforms, because akwai abin ga da yawa, opportunities da yawa, akwai big companies da suke need verification. A verify account, suna need followers, suna need haka, suna need likes, suna need wani ya comment kan product su. Sai bari ya je wide, because in kai ka like, wanda ke follow ka or friend ka ya gani.
Ya gani. Algorithm na ya send ya ba followers ka, yeah, for sure.
Don shi mutane na biyan mutane kamar su like, su follow, su watch video kawai, ka samu wani abu kadan. Don shi wanga very, very serious topic ne da ya ci mu duba. Sai mu create awareness, ya sake mindset nan. Mu yi mu organize wani abu. Tunda mu mun zo mun gani abin da yake ciki. Ba ya ci kamar ya saura wajen mu kawai ba, no, ya ci mu create wani awareness. Sai
mutane we for share updates.
Haka nan ne, mu ba updates. Because with that nan, because sometimes in kana duban TV, wai an je wani sata, za ka duba Yakubu, Abubakari bai da kyau.
Abubakari. Fatawo.
Ka get ai? Mu muka yi muka create cikin zangonnin mu. Ka get ai? Suke gane kamar, oh, there are other ways, ka iya ka yi haka, ka iya ka yi haka, ka yi ko wani abu ma ba ko mini university ba, wannan topic mun zo kai. Mu zo mu gwada mutane ba ko mini university ba ko ya ci ka je degree ke, no, Ghana system nan bai favor wannan abin yan nan. Don shi akwai wani abubuwan da za mu iya mu yi after SS, after JHS. Mun iya mu.
No, kaga ban yanka bakinka ba. Like, even being into the media space or like, or digital marketing per se now, you don't need any certificate or you don't need anyone's approval to be in the, like, the media space or making money from the media.
No.
Abin da kake need nawa ne?
Phone.
Abin, no, Wannan ma gefe ne, wannan na ya zo gefe, domin yanzu kowa na use phone. Aside phone kan nan, determination. Second one, determination. Third one, determination. Sannan fourth one, hard work.
Hard work.
Ya kare.
Haka.
Domin in ka determine kana son ka yi abin nan, it's very easy. You don't even need to go to anyone for the person to be teaching you, because yanzu nan the tools are out there. Ka shiga kan Google, kan YouTube, ka search, akwai video, abin ga tutorial videos da yawa da mutane suka yi.
Haka.
You can learn from them. Kuma wani abu na nan, ka gan kowa da yadda yake koya. Wani na nan in ya duba videos na ya yi mai karfi ya koyi.
Haka.
In ka gan wannan na ya ma karfi, then you can push and go to someone that you think or you know that the person knows more than you.
Haka.
Shi mai shi ya support ka in some way, ya gwada ma kin abubuwa. But it seems like we enjoy wasting our time being on TikTok Live, being on social media, posting on WhatsApp stories. "Hey, the men has come, women has come, women are..." Bro, because yanzu yana duniya nake tafiyan nan, we have to build a community or a system in Zongo da ko yaro kankani ma wo, in ya tashi bai depend ma kan baban shi, baban shi ba shi kudi abinci.
Yes.
We see it here every day. Ko muna gan shi ma kan media space na. Duba mu yan Zongo nan no, duba yara yaran arna da muke follow su, ko yan uwaye mu da muke follow su daga Ghana ga kan social media. We support their work. Mai shi kuma zai samu kudi kuma zai na yi ma girman kai.
Haka.
Meanwhile, we can also do the same thing that they are doing, even maybe better than what they were doing.
Haka ne.
But why are we not doing it? Why are we always like being attached to the bad, bad things? Because yanzu in ka je Ghana, batun sakawa, scam, fraud, Zongo. Mu muka karbi muka basu.
Haka.
Kowane chairman duka yaron Zongo ne. Dan Zongo ya zo kan social media yana proud da scam.
Yes.
Ya zo yana proud da ina da karfi, me ho yɛ den. Ina da haka da wa. Yanzu karfinka ne aljihunka, dollar. Wo ho yɛ den, ɛna ɛyɛ dollar seesei.
Gaskiya, gaskiya. Gaskiya, wannan time ina tune cikin zongonnin mu, ana duban wanda ke da karfi, wanda ya bɔ, wanda wannan duka, chale, bai kawo kowane ci gaba. Bai bari mu improve.
Ba, kaga ban yanka ba, kaga podcast ga da muke yi nan, wani ya duba video ga wani ya zage mu, ya ce saboda mun zo Turai muna gan muna da wayo.
Eh, wannan dai akwai No.
shi. Kuma that's not the thing. Domin ni abin da ke ji na ni ba, what we are discussing right now na, if we are able to master it all and push it, ban ce ka doki video na ka je ka gwada ma wani ba ko ka je ka yi abin ba.
Haka.
Amma in na yi maganan gan na ko firan gan da muke yin gan na, it can maybe ke kana da wannan idea cikin kanka ko kana zaune Ghana, amma you were pushing back. Amma saboda mu ka duba video mun gan na, ya yi ce, "Ah, tunanin da ke kaina nan ma ga waɗanga kuma sun yi," don shi ya yi motivate ke kuma ka yi mai, ka push maganan ne ya je gaba, ka je ka yi ma wasu wannan magana. Shi mu duka na muna create awareness.
Haka nan ne.
Ka understand? Domin wani abu ke da kyau ne kamar mu duka mun tashi, ko an je a gamu gida, ko an je a gamu wani wuri, an je a gamu Dubai, an je a gamu Saudi Arabia, mu duka, oh, brothers, kowa na da canji a hannun shi. Ina da kyau, ba bai da kyau ne a gamu, ko kana nan kullum abokananka, bro, a yi hankuri, ba ka send mini 100 cedis, ba ka send mini 200 cedis. Kaga wannan bai da kyau.
No.
But if we share updates, muka bari amanfoɔ suka san kamar ways, ways ngan ka bi ka samu wani abu, mu duka mu yi me, we will be okay.
Haka nan ne.
That's what we are trying to create. We are not here to, like, mu ci idon wani ko mu ci ma wani zarafi ko abin gaba. No, we are just creating awareness for you guys to know, or for us all to know that there are opportunities out there da mu duka za mu iya mu tap on, mu move on forward.
Haka.
Don shi kar wani zai duba video ga zai ce kama, waɗanga su sun ci sun koshi.
Ai, kama, Manta da waɗanga da suka fita cikin mu no, suna son su gwada kamar no, ba haka nan ba ne.
Ai, zai wani.
Mun gan kamar yan Zongo muna da energy. Kuma energy mun nan, mun doki kanmu kamar muna so mu create awareness, mu channel energy nan into positive use. Ba batun mata ba, ba batun ina da karfi ba, ba batun, no, wannan muna 21st century yanzu. Wannan duka ya ci a bari. Sai a create awareness.
Kaman ga abubuwan da za mu iya mu yi, ga abubuwan da za ka iya ka yi. Ba ka need certificate, akwai wadansu abubuwa wannan muke so mu create. Ka get ai? Shi ya bari zongoninmu nan mu iya mu je gaba. Mu iya mu je gaba, mu kuma mu samu voice cikin Ghana. Mu kuma mu samu wani development. Ka get ai? Kaman media spaces ngan da muke faɗi wannan. Wani na da numbers, amma me yake yi da shi?
Yana cin da zarafin mutane. Ana tona asirin mutane.
Ana tona asiri, ana wrong, ana no. Ya ci mu ɗauki mu yi wani abu da zai benefit. A ce ni ina media space, ina advocate, ina ba pressure. Kaman no, a zo a gina school wujinmu, a zo a cire hanya wujinmu, a kawo light wujinmu.
Aha, duba, ban yanka baki. Kaga abin da shi nake duba. Digital marketing school na yi na certificate shi ke ga. We no go come sit here, come lie you guys, eh? Ban dai sani ban kun gan shi da kyau ba. Digital marketing course. So Charlie, the things da mu muka zo nan muke firan shi nan ba wai kamar mun ci mun koshi ba, no.
No.
We are just creating awareness.
Okay.
You understand that? Kuma we are trying to build something that will help our younger brothers that are coming up.
Okay. Yanzu idea mu ne ba, muna so mu create awareness, sai mu bring ko mu duka Zongo youth da muke diaspora, mu duka akwai waɗanda suka Zongo suka fito su engineers ne, akwai waɗanda suka fito Zongo su suna yanzu suna wani high level, ka get ai? Mu kawo irin mutanen ga duka on board. Sai mu ɗauki wannan energy, wannan experience, wannan ilimi kadan da mu kuma muka samu nan, mu tanye da 'yan uwaninmu, kanninmu, mu tanye su. Sai ya shape life su. Kari su kuma su zo su yi girma, sai a shiga cikin, ka get ai, irin wannan abubuwan da bai.
Domin kaga one thing that people will not understand is sometimes wai traveling and see, gaskiya travel na buɗe hankali Wasu kuma dai yana bata hankalin su ne.
Da yawa, da yawa.
Because ni, I always say this thing that the mistakes that I did in my life now, I don't want, like, even my younger brothers to experience it. So the same way that I don't want my younger brothers to go through that same mistakes, and that's the same way I don't want someone's brothers or someone to also go through the same channel.
Okay.
Don shi ni in ka study na, ni na je Ghana duka, ni da yara kanana ke tafiya. Ni da abokanai kannina ke tafiya.
Haka.
Why? Domin some people even ask me why. Because whenever I'm moving around with those, like, younger brothers of mine, domin abokanai kannina brothers na ne, ma brothers na, because that's the Zongo vibe.
Haka.
You understand?
Zongo dai ka sani.
Because I always try to get in there, to get connected to them, to know what their plans are.
Haka.
And you know, they sees me as like a role model for them.
Yeah.
So I always try my possible best to, like, in bari ni mai su san kaman abu kaza, abu kaza, abu kaza hakan gani. So they open up for me, with me always. Ni da yaran muna da bin a group ma kan Snapchat. Komi muna firan komi. Ni na je ni da su fita a je a yi yawo, a je nan ga cikin azumi, ni da su nawa ne mun zama mu dafa abinci, mun zama asuba gaban shagon ma na har gari ya waye, aka yi sallah asuba, kowa ya tashi ya wuce gida.
Bari mu ɗauki kan wanga opportunity kuma mu kira 'yan zongonnai dukan da suke diaspora, kaman su zo su join mu, mu achieve wanga cause, mu change the fate of Zongo, mu change the fate of Zongo communities da ke Ghana. Ilimin da kowa ke da shi na ya kawo, mu duka mu tattauna hankali a duba the way forward.
Ba kaga this calling up on the Zongo people in the diaspora now, it's going to be very difficult for it to be possible because kaga mentality mu 'yan Zongo nan, whenever you are trying to, like, create something that will bring togetherness in some people always think about the financial part of the things. So Most of the time it doesn't work. But one thing that I want you guys to be aware is that, like, what we are trying to create awareness on, like wasting 2 hours, 3 hours of your time kan TikTok live kuna batun aure, batun mata da mazan nan, that same energy can be channeled on talking about business opportunities out there, business ideas out there. Kun iya ku zo ku kawo wanda ke da ilimi on the digital space, that's digital marketing, ya zo ya gwada muku how you can make passive income. Domin kana waste credit kan internet, kana waste time ka kan internet. That one, you can use that same time and the internet to make money instead of wasting your, wait, sorry, instead of wasting your own time and money without making nothing back. So that's the togetherness that we are calling. Ba mu ce a zo a gama kai a yi contribution a je a ba wani ya je koyi aiki ko diyan wani a je a ba. No, that's not what we are calling for. We just want to create a space whereby in yan zongo muka gamu mun fi daya biyu, in da a yi fira duka. Ba mu ce batun aure kaza bai da amfani ba. No, domin mostly nan in ka je ka ga yan zongo muna firan aure kan social media ko firan girlfriend, masu baki karfi ko masu magana da yawan nan ba su taba aure ba. Kuma su za su zo suna bayi advice kan auren wani.
Haka ne.
You see where the problem is?
Yes.
Ke ba ka taba aure ba, kana bayi advice kan auren wani kan social media. Sun zama counselors kan social media. Kuma meanwhile, the thing that we are trying to channel the energy to now about business mind, like how to start a business. Because, well, I have some two sisters that I met on the social media space. They are both in the Arab countries, so ban dai son in buga sunan inda suke da kaza kaza for abin ga. They always call me, su ba suna kira na kullum, domin kullum suna tambaya na, domin su da kansu sun monitor sun ga, domin shi farko muna zuwa kan live da yawa. In na je ana batun aure duka, ni na try in shift topic nan, in je da shi batun business kaza kaza. Wallahi kullum wasu na call na kudi, ina son je Ghana, amma batun business na je business na dan yi. The only advice that I give them, ni yanzu ban yan gwada miki business na da ki je ki Ghana, because unguwan da ni na fito da unguwan da kika fito daban ne. So whenever you are going to do business nan, ya ci ka survey unguwan da kake, ka ga abin da dai move unguwan nan, sannan ka yi. Abin da ni na faɗi mata kenan. Ko last week ga no ta kira ni, sai na ce ba no, ta samu hankuri, ai ta ce next year da ta gida. Kuma date na ko cikin month na ta ce next year ta je gidan, maybe wannan month shi ni kuma na yi mai ina Ghana. So wannan na in ya happen haka nan, I can go there with her. Mu je mu survey, mu ga abin da dai move, shi ki sa kanki ciki. Don that's the kind of things that we are supposed to be doing, to be pushing each other. Domin bro, yana da kyau. Duba ni kullum magana ga duba, wallahi ni na gan dan uwana na make, I feel happy.
Yes, haka ne.
Domin in ke abokina ne, in ni na make na fi ka, ni dan gaji o, in ke baka da komi. Domin jikinka ya cire ka zo ka wurina da ka zo.
Haka ne.
Amma in mu duka muna da shi, ya shi ya vibe nan different ne.
Different ne, haka.
That's what our people don't want to understand. Yawa yaro kankani ka zo Turai, duba responsibilities na da dibiya kanka.
Yana da yawa, ba easy ba ne.
Kuma family, banda family responsibilities na ma wo, friends, people from the communities.
Haka.
Wani ma na nan ma mai shi na kira shi ba kuma ba. All these things now, if we are able to channel this energy, ba shi ka je school da ake ka shiga into the market, abin ga digital space ka make kudi ba.
Kamar na doki kaina ne example. Da na zo nan ga ban je wani school na je na yi IT ba. Amma ina coding. In maybe mun fara kamar cikin December, cyber security. Wannan duka ban koyi Ghana kamar ni Ghana sai ni IT specialist ko no. Amma ka iya ka yi, just abin da ka faɗi.
It's all about determination.
Duka ne determination. Ka shift mindset ɗinka. Kamar wanga nake son yi. Don shi muke call. Kan da Kudi ya faɗi nan ba batun a contribute a yi, no. Ka san kaman abin da kai kuma ka je outside ka je ka ganin nan valuable ne. In ka share, wani ya iya ɗauki wannan idea nan, shi kuma ya kara nashi, ya zo ya yi better. Abin da muke so mu yi kenan. Ilimin da muka je muka samu, abin da muka je muka gani, mu zo mu share to our Zongo youth, su kuma su samu wannan opportunities. Su iya su explore abin ga digital spaces nan more. Sai bari opportunities na ya yi mai, ya yi yawa. Mu shift conversation now from na gani kin nan kin yi haka, kin yi kaza, kin yi wannan, bai kawo ci gaba, ba discussion da zai kawo ci gaba ba. Don shi bari mu move from wannan, mu focus. Kowane ilimi akwai wanda su kuma sun sani sun fi mu. Akwai wani digital marketing nan shi ya yi ma ya ka sani ai. Ku duka ku zo on board. Akwai wanda shi kuma different sector, shi kuma ya samu wani ilimi. Mu duka mu zo on board.
Kuma I would like to use this opportunity, like, to make this announcement or to make people know about this thing. Kaman this podcast ba dai zai zama kaman nan ga kawai da mu ta record podcast nan ba. Domin I'm trying to facilitate the tools and equipment in Ghana. Yanda da yi, an muka samu mutane ko although dai akwai kannina kananan da suka create channel, Islamic channel kan, ya ke faɗi shi, kan YouTube da TikTok. Su Mubin da su Majid da su Baban Tafo. So they are already in the media space. I am the one, or I was the one who created their YouTube account for them over here. I created their TikTok account for them over here. And those our brothers are doing very well out there. Bari in duba page su na abin ga in gwada maka. They are doing very well out there. So I'm trying to like, ya ake faɗi shi? I'm trying to facilitate the equipment so that soon they can be hosting program back there, like home. So sanda za su bari mutane su yi mai, muka samu wasu gida a zo ke a zo a yi program yayi kyau. Domin ban son abin, domin in ka advert video na yin nan, na ce ba, this platform is for everyone that thinks that he or she has some knowledge or something that can help we all learn to progress in life. So it's not about one man channel. No, so this podcast nan, Charlie, Zongo Vibe ne o. Don ka sunan nan ma na faɗi muku komai wa. Ana tare.
Mu duka muna tare.
Sunan nan ana tare kawai. Allah, muna tare kawai.
Muna tare.
Oh, ina try in gan channelin yaran ga.
Shi mu duka mu zo on board. Mu zo abin da mu duka, kadan da mu duka muke sani, mu contribute. Sai ya change discussion, ya change narrative nan. Because Charlie, Zongo mun saura baya o, cikin abubuwa da yawa. Cikin abubuwa da yawa.
Aha, ka ga, ga channelin yaran nan. TikTok channelin su ke go. The channel, I think roughly almost a year ko more than, or abin ga a year and so. But they are doing very well.
Yes.
They are doing very well. Duba. Te abin ga 11K. 11K followers on TikTok. Ka je kan YouTube kuma, they have the numbers there. Duba ga videos su. 167,000 views.
Maka.
20,000 views. Duna, oh, the thing is, ina move. So this thing they are trying, but we don't support them.
Haka.
Ka je ka duba cikin followers su, yan Zongo da ke cikin ko yan community su na wanda ke cikin, yan ba su da yawa cikin.
Haka, haka, ba su da yawa.
Amma gobe in yaran nan suke, in channel ne zai yi zama big nan, an zo a ce kama, ba packet ya kawo mini. Flor. Gracias. Sorry. Na expect wani packet ne, an zo an buga bell. Don shi These are like, come on, bari mu continue the announcement now. Like, so we are going to create the real studio, the real studio inda da zama ana podcasting da kanshi, the real studio. We are going to work on that. We are going to facilitate a studio, but the studio is going to be in Kumasi. So I will try my possible best to make it possible by the end of this year.
Insha Allah.
By the end of this year, insha Allah, shi studio komi ya yi me, ya yi set, insha Allah. Don shi jama'a, saboda wan ya zama first episode mu, ba mu yanda muka faɗi muku nan, ba mu bar maganar mu ya zama ya yi sawo. Saboda wan ya zama first episode of the podcast nan, mun gunta video nan nan ga. Amma don't forget to subscribe to the channel, share the video, create awareness. Kuma number mu ko social media handle mu na kasan nan. If you have anything na wani ke son ya share da mu, you can feel free to contact us so that we can be in talks and see how we can make it possible for us to host a show with you, for you to come and share your knowledge, na mu duka da mu me, da mu benefit from it.
Bai jimawa kuma mun fara TikTok live.
Insha Allah.
Da abin ga, don shi ko wanda shi kuma yake da wani idea ya yi zo. Mun yi flyer. Ranar da za mu yi kamar TikTok live, mun yi flyer ya je yawo.
Like educative show, a san kaman ga topic na da zo a discuss da sauran shi.
Ko wanda ke da abin ga kuma ya iya zo on board kan TikTok, tattauna hankali. Kuma kar kowa ya manta ku follow abin ga YouTube, ku subscribe to the account. Kowane update, insha Allah za ku samu.
Okay then, bro. Thanks for having you on here. Muna tare.
Haka.
Don shi jama'a, muna tare. Peace.